Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar magana akan bom ɗin da ya fashe a Kano. Mai sauraro, assalamu alaikum. Ku danna mana subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar liking, ma'ana alamar ɗan yatsa, ta yadda za mu riƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rahotanni sun fara yawo a kafafen sada zumunta a daidai jimawar da aka fara magana a kan bom ya fashe a jihar ta Kano, inda 'yan social media suka fara maganganu a kan cewar bom ya fashe a jihar ta Kano. Sai dai kuma mun samo muku wato gaskiyar labarin a zantawarmu da muka yi da BBC, wato da ta yi da CP Ismaila wato Dikko na jihar Kano, shugaban 'yan sanda, inda yake tabbatar mana da gaskiyar al'amarin akan yadda ya faru. CP Ismaila Dikko ya shaidawa BBC cewa tukunyar gaske wanda ake walda da ita, ita ce ta fashe a daidai wannan lokaci. Duk da cewa wasu 'yan social media tun a farko sun fara yamaɗiɗin cewar tukunyar bom ce ta fashe. Sai dai wato CP ɗin ya tabbatar mana da mutuwar wasu mutane har kimanin guda huɗu, inda ya ƙara da cewa a lokacin da wato ake waldar da tukunyar gas ɗin, ita ce ta fashe. Wato ƙaran tukunyar gas ɗin da ya fashe shi ne ya hankaltar da mutane kan cewar gas ne ya fashe, kuma ba gas ɗin ne ya fashe ba. Inda yake tabbatarwa da cewar akwai mutane guda huɗu waɗanda suka rasa wato rayukansu a daidai wannan fashewa ta tukunyar gas ta walda. Inda yake cewa yanzu haka suna kan wato bincike a kan lamarin. An yi asara da dama a lokacin da wannan tukunyar gas ta walda ta fashe, inda mutane suka haɗu suka taru a daidai wannan lokaci suka yi ta kallon ikon Allah. Lamarin da ya ɗau hankalin al'ummar da ke wannan lokaci, kai ba ma iya al'ummar jihar Kano ba, har ilahirin al'ummar Najeriya. Inda sarkin kasuwar ya ci gaba da wato baiwa CP Ismaila Dikko yadda lamarin ya kasance a wajen. Duk da cewar shi wato sarkin kasuwar wato Nafi'u Nuhu ya tabbatar da wato CP kan cewar yana wannan kasuwa komai da komai ya faru. Inda shi ma ɗan sandan ya ci gaba da cewa lamarin a ce bam ya fashe a jihar ta Kano lamari ne wanda an jima ba a ji makamancin haka ba. Suka yi addu'ar Allah kuma ya tsare gaba. Amin. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen abin da ya faru a wato Kano ɗin da ke arewacin Najeriya maso yamma. Allah Ubangiji ya tsare. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.